Ina gaishe ku, ina marabtan ku da zuwan headquarters na police nan Gusau. Ina son in gaya muku abubuwan da muka yi tun lokacin da na hau mulkin Commissioner Police Zamfara State. Kuma ina son in gode muku da yadda kuka ba mu haɗin kai, da yadda kuke reporting duk abubuwan da suka faru. Ba ku taɓa reporting wani abun da ba ta faru ba. So ina muku godiya. Sannan kuma mun samu ɗan cin gaba kaɗan a area Maradun. 'Yan sandan Mobile 78 sun yi ƙoƙari a hanyar Sokoto, sun kori barayi da suke so su rufe tare hanya su yi sata. A gun muka samo mashin da kuma AK-47 rifle. Mashin din ma mun samu mai shi har mun hananta mishi. Sannan kuma a ran 15 ga watan Disamba, DPO Bungudu ya samu kira cewa akwai fa 'yan ta'adda sun je wani kauye mai suna Karakai, Rugan Tudu a Karakai District. Sun je sun kama mutane za su kai su daji. Amma don zuwansu mun samu mun kore su, kuma muka kwato wanda suka ɗeba. A cikinsu ma akwai yaro mai wata 3, kuma mun kai su asibiti, yanzu mun hananta su wa iyayensu. Kuma 'yan sandanmu da domin ayyukan da sojoji da 'yan sanda da sauran security agency muke yi, mun samu nasarar samo bindigogi AK-47 takwas da kuma one general purpose machine gun da rocket launcher da rocket da magazines a can bayan ruwa. Wannan abun ta faru ne lokacin da mun samu intelligence report, sai muka tura jami'anmu, kuma Allah ya ba mu nasara mun samo su, kuma ga su nan mun ajiye muku kuna gani. Sannan kuma a wani kauye Musawa da Keta a Tsafe Local Government Area, a ran 18 mobile namu da suke 42 sun samu labarin cewa wayannan 'yan ta'adda sun shigo gari, sun zo suna so su kama mutane su yi sata, amma da suka isa wurin suka yi babatu na wuta. Allah ya ba mu nasara, mun kashe bandit ɗaya, aka samu mashin, muka recovering AK-47 guda ɗaya a wurin shi dan ta'addan da muka kashe. Ga AK-47 ɗin a nan. Sannan kuma a ran 19 ga watan 12, police namu na Bungudu sun samu labarin cewa 'yan ta'addan nan sun shiga Tudun Masa, sun je sun kwashi shanayensu wajen 69. Amma da suka je suka yi babatu da su, wayannan 'yan ta'addan suka gudu, shanaye 60 aka hananta wa masu shi, guda tara da ba mu san masu shi ba mun kai wa kwamiti wanda gwamnati ta tsara domin su binciki duk shanun da aka samu ana zato na sata ne. Sannan kuma a ran 21 ga watan 12, 'yan sandanmu na Tsafe suna patrol, sai Allah ya sa suka kama wasu mutane guda uku Shinkafi masu suna Awolu Mamuda, Safiu Yakubu, Umar Ahmed. Wayannan su ne suke sayar ma wayannan 'yan ta'adda a daji ƙwayoyi wanda an haramta su da kuma kayan maye. Suna nan ma za a nuna maku, za ku gansu. In mun gama bincike za a kai su kotu. Sannan ina son gaya muku cewa mu 'yan sanda da sauran security agencies a shirye muke mu ƙara ƙwazonmu a 2022 don mu ga cewa an samu zaman lafiya a ƙasar Zamfara State da Najeriya gabaki ɗaya. Sannan ina son ba da shawara wa mutane wayanda suke gida a wannan lokacin su san wane ne yake tare da su, neighbors ɗinsu, su daina yawo wanda ba ta da kai. Sannan su samu number da za su iya rikewa kai, domin idan wani abu ya faru sai su kira mu nan da nan don mu je mu Taimaka musu. Sannan in kana tuki, don Allah a rage gudu, a bar yawo tafiya da dare. In kun lura, duk robbery attack da ake yi daga Gusau Sokoto, Gusau Funtuwa, da dare ake yi. So bai da amfanin tafiya da dare. Ina roƙonku ku daina wannan. Sannan a daina barin yara cikin mota su kaɗai. In kai parking motanka, kar ka bar yara su kaɗai, don haka ne za a zo a buɗe ƙofa a sace su. Sannan kar ka displaying kuɗi ko handset a cikin mota ka bar motanka. Wannan barayin za su je su ɗauke shi. Kuma kana cikin tafiya, in ka ga wani abu a cikin mota ko wani da wanda baka yarda da shi ba, idan ka isa checkpoint sai ka gaya wa jami'an tsaro don a samu a kama shi a saukar da shi. Sannan kuma ina warning cewa sayar da knockout da buga knockout an yi banning ne shi. Duk wanda aka kama shi yana sayarwa ko yana jefawa, za mu kama shi mu kai shi kotu. A ƙarshe, ina roƙon mutanen Zamfara State su taya mu da addu'a, su yi addu'a ma shugabanninmu da gwamna da shugaban kasa da 'yan sanda da sauransu don mu samu zaman lafiya da security a Nigeria. Na gode.